Saka kowanne da irin abin da aikinsa ya jawo masa. Summa fassala, sannan sai kuma ya yi dalla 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 ya wannan. To wataƙila a nan mutane za su ga yanzu irin gaɗar da daular Yahudawa take a duniya. Suna gaɗarsu, suna yanda suke so. Amma wancan abin shi ya faru, shi ne ya jawo. So da ba wa yanda za su iya wancan aiki, babu. Shi yasa sai abin da kafirai suke so shi za a yi. Ba wanda ya sai wani abu sai abin da aka tsara kuma ake musu shifta a kai. Shi yasa aka ƙyale suke ta yin wannan abu. Amma fa wannan alƙawarin fa sai ya tabbata, sai ya tabbata, ko a kusa ko a nesa, ko a kusa ko a nesa. Sai dai wannan alƙawarin mu dai ba fata muke faru mana da rai ba. A dan in wannan ta zo kuma duniya ta zo ƙarshe in an yi wannan ɗin. To Allah dai ya mana magani, Allah ya mana magani, Allah ya mana magani, mana magani. To abin yana buƙatar dubawa dai sosai. Kuma za ku ga yadda Yahudu yake ba shi da kirki. Yanzu kaga an ce an yi yarjejeniya ta tsagaita wuta. Mutanen ƙasar Lebanon suna ta murna, suna kuma ya amma jiya sai gashi sai farmakarsu kawai suke. To kaga ba alƙawari kenan. Shi ba shi da magani sai in ka fi ƙarfinsa kurin. Amma baka fi ƙarfinsa ba sai yanda ya da kai kuma. Yanzu kaga murna ta koma ciki kenan. Sannan duk kafiran duniya suna goyon bayansu akan abin da suke. Amma alƙawarin ya zo, to ji ina bikum lafifan. Haka Allah zai musu. Wata in aka yi rashin sa'a ko sai wata ƙasar ta yi musu kwab ɗaya kurin shi kenan, an gama. Kuma har yau har gobe ba su da guri takamaimai. Kama kama suke, su je nan, su je nan, su je nan. Dama a nan ma Ingila ce ta yi makirci ta ce a zaunar da su a nan don sun rasa wurin zama. Har yau a ƙasƙance suke. Ita ta tura su ta ce su zauna a nan. Saboda me? Saboda a sami badiliyasun, mummunar wato wakili. Za su zama, za su mai da su su zama ƙaya a wuyan ƙasar, a wuyan Larabawa. So in suka zauna Larabawa ba za su iya barin ƙasarsu ba. Amma aka dasa su a nan ila yawmil qiyamati za su wahal da su har abada. Shine sharrin da Ingila ta yi. Aka saka su a nan, yanzu gashi abin da ake kusu suke ɗaure musu gindi. To musulmi in ba Allah aka koma gare shi ba, to ba abin da za a yi. Kuma za ku yarda da ni. Lokacin da aka yi wancan karawar, duk ƙasashen Larabawa suna haɗa mai karyarsu, ta ƙwace duk inda ta ƙwace. Amma yanzu wannan wata ƙungiya ce guda ɗaya da ke ta tsaya hanyar Allah ta ƙi karyewa. Duk abin da suke sai za su yi da ita. To nan za a nuna cewa da hanyar Allah muka koma, to babu wanda ya karya mu al'umma musulmi.